The tribes of the FCT have a rich cultural heritage traced to the existence of their forefathers. Despite the development in the FCT and the influx of people from different parts of the world, they still hold on to their heritage. This is a ritual performed by the Gbagyis, one of the tribes of the FCT. This was done in those days when anyone intrudes or trespasses into their property or wants to forcefully take over their land. When this ritual is performed, the food prepared with a black chicken is shared amongst the village. Men, women, and children must eat the food. This is a symbol of fortifying the whole village. Once anyone comes with bad intention or to coerce any villager, the person or group of persons is visited with a plague within 7 days. The sign of this plague is usually a swollen belly, and after 7 days of this infection, it leads to death. Dabi Azaji is an indigene of the FCT and resides in one of the communities affected by development and expansion of the FCT housing scheme. He says the government has taken their farmland and homes. They are farmers, but now have no land to farm on.
Ma yekwo gnaba, ma byi lo gnu tnaba, mi nufa. To, ala go mi ma shna bwa lo na. Ayna knu yi be gni ge gye ya, gye yi ba kpa ynagyi n banu, a gni ge a go yi banu jen ya. To ate ya fi nu. Mi wo ga yi ada barasho nu ko a yi ge nana. Yi bwa zhni, yna de abe go, abe che yi, yi ta gye wyem. Nuwna a to shi lom, ena a to shi lom. To, yna gye, aba yi ba gyi ynagyi, a gna ala yi kwo go yi, ya zhni wuna na. Yi damuwa che lolo. To, mi to wu ma da ge nuwna yi to nuwna lolon, ena yi to ena lolon. Yna nu, yi nya zhi fi lonu wyegbma. Asibiti a to shi lom. To makaranta, ala makaranta sa yi, to ya fya byi nana. Yi to lolon, ama yi ba yi lolo, a to ga yi kwo gbela chewo.
Diko Goshewo is the village head of Kuchibedna, a community situated in Abuja Municipal Area Council. This community has been surrounded by estates with good roads, electricity and potable water. They only see electricity from neighboring estates and the Kubwa Expressway. While they are fighting to have these amenities in their community, different people come threatening to take over the whole village without proper documentation and compensation.
Nsa yi abe be ɓa dagbma fye, ama hayi abe la shnado. Abe to lolo gye sa, yi be zhni yi lo ofa, ya nu fa neat, ya zhi ya pyi to shaka shaka shaka, ya wna gye lafiya to yi wo ɓoɓo. De shna kwo lo haye, na Abuja haye, ɓanu ɓe nyi ge, she ho zhi fa lo, he ta lo fam, ha ɓe ha wo lo ɓe da ya shi nyam, nga ɓe a ɓa ha pyi ya. To a cikin kwo nsapai n haye nya ɓe da kwo nunu, ha ɓe lo ha ɓa shnado, ho to gbmiya lo bmana lo ha zhi bugba yam, ho ɓa ɓa ha gye ɓe nu ya shi ge. Ɓe degena a ɓa pyi ya. Takada gbmai kakala yi ta wom, shi ɓwa nya zhi zhi na wo ge aza ɓe lo zokwo, ya ɓe la ɓa zhi ya, haka kwa kwo nya yi wulo, ɓa ɓe filo, Ɓe ɓa ɓa aba ya la ɓa. She yi nya ɓa ge kwo pa wuna a ɓa myi aɓe zhi a ɓa zhi ya ta ga takada ge cewa yi ɓa ɓe zhi ɓa ya lo na yen. Ɓa gna ge a'a, a do ge kwo to wulo lonu, a ta ɓe adan, ya gna to nyi to shni ɓwa lonu. Den ya chige to n kwo la shi lonu, yi ɓa lo yi ku wu na bye. She yi lo ya ku wu na bye, n ɓa nyi yi tukwo ma ya ku kala ku lo ɓa tukwo aba, n ɓa knu ɓa na knu ɓa ya lo ɓa ɓe ɓa ɓe aba ya. Development control, ya ku lo ɓa director, somebody Achibiche, ya ku lo wa ba. Sa yi ɓe lo wa ba, aɓe do ɓe da yi, a to ɓe da da yi. Ya da ɓe da, ya pyi ɓe da ge kwo zo wuna a ɓa ɓe ya pyi ya. Wa da yi ge gaskiya, gaskiya, owo a tnu wo tnutnu nu. Nda gna wo ge wo lo. To, yo ɓe ɓa to ɓe yi takada yi, wa gna ge a'a, yi la manta, a do ge ɓa ɓe, ɓa ɓa Abacha nu ya, ya gna Abacha, sa ho ɓe ɓe ha ɓe ha gye ha ɓe gye Abacha nu ɓa ya zhi. Wa gna a'a, wo ɓe ku gye anyaknu ɓa ya to. Kwo ɓe zo wuna nana ɓe ɓe Abacha ɓa ya, a ɓa ɓa nyaknu nu ya. Wa gna to, nde a ɓe gna wo lonu ge wo ɓe, wa wu wa zhni tnutnu. Wa je gna ge to, n ha ye, okpekwo du, anyaknu, a gba anyaknu. A ta zhni ɓa ye, a ye ge ɓa wu ya anya bye de ge ya knu anya bye de ya gna ye yi ku nya wo, anya bye de to fi lo n zhi yen, anyi to tna fi lo ama to knu lon. Wa je gna ge to, n ha ye, knyi ɓe zhni yi lo ma nyaknu, berekete la ɓa lona ma gna wo ge, ma ku gna ho, onyaknu yi mi, afa na go yi la ɓa, n bmana, oɓa nu yi ɓwa ɓa, yi zhni, yi ma nyaknu che.
With the confrontation given to the developer on why their homes are forcefully demolished, authorities of the FCT claim that the demolition will not affect indigenes. But they still wake up to see people come around claiming their homes, an action that has led to the intervention of the member representing the indigenes in the National Assembly.
Now, the issue of, you know, they gave somebody land for mass housing, including his own village. So what do we do? And the person is saying they should quit and give him the land. So where would they go to?
Without payment of
No, without payment of compensation. He has not paid anything.
The demolition of houses of the tribes of the FCT is not just what bothers them, but the inhuman treatment received by people who claim to be developers. In Kuchibedna, a developer has threatened to take over the ancestral cemetery that has been in existence for more than 200 years, a move that has been resisted by the chief.
Ka gan su nan, wurin kabari ne duka. Ka gan su. Su ne sun ce wurin nan ne suna so su yi gini, na hana masu. Ga block, ga block nasu a nan. Ga sun tara block, ga su nan. Ga block, fili ɗin kenan. Inda sun zo sun share, wai za su yi gini. So, wurin da muka zo nan, kafin mu zo nan dai an haife ni a nan, a wurin nan ne an haife ni. Ba zan ɓoye maku, kuma na samu shekara 52 da tashiwa na yanzu da kina gani nan. So, wurin nan, inda mun zo nan, da mun zo mun samu waɗansu mutane a nan, su yayanmu, babanmu, su ne sun zauna nan kafin mu zo nan mu zo mu tsaya tare da su. To su ne sun kafa wannan kabari, wajen kabari nan. Saboda haka wajen kabari nan ba ma so a yi wasa da shi. Abin da muke so gwamnati su duba yadda yana yiwuwa wani guri haka wajen kabari za a tona shi a yi gini, to ba, ya zama mu abin sabo a wajenmu. Saboda haka su kiyaye da wuri nan. So fili ɗin nan mutane da yawa nan da aka binne su a nan, ba ma so mu gani kashin su a waje, saboda muna tare da su a nan.
The resistance of the community on the takeover of their cemetery has led to a notice that was served to them in May 2014, banning taxis and tricycle.
Popularly known as Keke Napep, the only means of transportation in the community from conveying anyone from and outside the community. Kujiwi Gaji is from Kuchigbedna, a mother of six and a widow whose only source of income is from farming, says the farmland has been snatched from her by some people without adequate compensation. She tells DTN crew that they have been rounded up in their community without food and money to even start a trade.
Yanzu gidan nan ne kawai, ba aikin yi.
Ba aiki.
Ba aiki.
Ba aiki. Ba kuɗin sana'a.
Amma suka karba filayen da aka karba na noma, an ba ku kuɗi kamin a karba filaye ɗin nan, ko mene aka yi? An karba filaye ne kawai an ba ku ba kuɗi, ba komai?
To, esa na be gofa che ma ga be la gi we fe ga fe.
Agba ga kele kele, a ku yi zegi, ite che lo. Afwa kaya shi kenan.
Ba, kafin su zo karba ma,
ashama gyiwye na wi.
An shuki masara da dawa da doya. To, in sun zo karba, kuɗin da za su ba da shi ba zai ishe mutum saya ko buhun masara ya ajiye a gida ba. Abun kenan. In an ce su kara kuɗi, ba za su yarda su ba da kuɗin inda zai ishe mutum saya abinci ya ajiye a gida ba.
Ngo fa, ngo fa, ngo fa. Ngo la fa.
Yanzu so gonayen an karba, an ba ku wani, ni abin da nake son gane, an karba gonayen nan, an ba ku kuɗi a kuɗaɗen gonan nan, an ce muna son gonan nan, gashi mun ba ku kuɗin nan, ku je ku nema wani gona a wani wuri, ko kuma ku je ku nema wani fili a wani wuri. An yi haka da ku?
A'a.
Ya aka yi?
Kuɗi ne kawai, kamar in sun zo gona sun gani an shuka masara ko dawa ne mutum ya shuka ko doya ne, to masara din ne, kuɗin masara ne daidai za su duba sai su ba da shi. In doya ne ka yi, sai su ƙirga bungan doya din, sai su baka kuɗin bungan doya kawai.
To ku me kuka ce, me kuka yi, kuna da sarki? Me ya faru da aka yi haka, an bar ku haka da hatsi ne ko masara da doya da aka shuka, an biya ku kuɗin kawai? Ya kuka yi? Sai an doka muku fili, sai me kuka yi?
To me za mu yi? Mun gaya ma sarki, sarki zai yi ta yin ƙoƙarin shi, amma ina, su ba za su yarda su ba da kuɗin land, su ce wai ga kuɗin fili ku je ku kama fili a wani wuri ba, sai dai su bar mu haka. Wahalan kenan.
Yanzu da aka ce an zo an yi gini babban gidaje, manya-manyan gidaje a nan, aka ce ku tashi. An ba ku gidaje da aka ce yanzu ku tashi ku bari, an ba ku wani fili ku tashi ku je ku yi gini da kuɗi, ko ya aka yi da
ku? Ba su ba mu komai ba. In sun zo ma ba wai suna zuwa su zo da hankali ba. Suna zuwa kawai, suna zuwa da su bindigogi da sanduna hannu kamar sun zo wajen fashi ne. In ka yi magana sai dai a buga ka kawai. Ba dama ka yi magana, ba dama ka buɗe baki. Sun zo rushewa ne ma, in ka ce bari in shiga in ɗan cire kayana, ba za su yarda ba. Soja yana bakin ƙofa, katafila yana baya. In kuna da taimakon da za a yi mamu, gwamnati zai yi mamu, to sai ya taimake mu.
Ina son ji daga bakin ku, to yanzu me kuke so gwamnati su yi?
Mu muna so gwamnati ya taya mu fada da su, inda ba yi da kyau kasan da an haife mu, an haife kakanninmu a ciki. Mun tashi da girma, mun gan kakanninmu a wurin. Wanda ma sun kafa wurin ma, su ma sun riga sun mutu. Wanda sun haife su kakanninmu ma su ne sun kafa wurin, sun riga sun mutu. To mu ma mu tashi da girma mu yara, mu ce muna so mu yi abu kaza, ba dama mu yi. Sai su ce wai wurin gwamnati ne ya riga ya karba. To, sun ce gwamnati, mu rasa inda za mu fada kuma. Kuma ba yi da kyau kai ka zauna a kasanka, sai a zo a tada kai. A ce wai ka koma daji, in ka je ka kama wani daji ka zauna, an jima kuma sai a gani an zo ku tashi daga nan. To yana da kyau haka? Mu roƙo ne muna yin roƙo kawai gwamnati taya mu, inda za su dinga bar mu, mu zauna kasan da kakanninmu sun bar mamu.
Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu. Amma ina so za mu ci gaba da addu'a. Abin da Allah bai zai iya mana ba, mutum ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Allah ya sha ƙarfin kowane mutum.
Gashi ga fili a can wajen kofan gidana, ga fili da yawa, amma ba dama mutum yi gini. In ka ce za ka yi gini, sai a hana, wai kada ka yi gini kuma. To. Kuma ba mu yi gini ba, in mun dan yi gini haka, mun sa 'yan haya suna zo suna biya mu dan kuɗi a kaɗan kaɗan a hannu. Sai mu samu mu dan saya abinci mu ba yara, ga kuɗin makaranta mu ba yara. To, in ba mu da wuri, ina za mu, yara mu ba za su yi ilimi ba. Sai a dinga zagin mu, Gwarawa, Gwarawa.
Akwai makaranta a cikin nan?
Akwai makaranta.
Yara suna zuwa makaranta? Ya ne makarantar yake?
Primary school ne.
Kawai. So wanda ya gama primary school sai
ya je wani wuri.
Ya je makaranta. Akwai asibiti?
Ba asibiti.
So in ba ku da lafiya kuna zuwa ina?
Muna zuwa Dutse ko mu je Life Camp ko mu je Kubwa.
To, katon nan wurin ba asibiti. Kuna da wuta?
Wuta ma ba wuta. An ƙi a ba mu wuta. Wai za a yi mana Ba wuta, ba ruwa, ba hanya.
Ba ruwa. Akwai wahala. Wahala Abuja.
Wahala babba.
The regime of General Olusegun Obasanjo revisited the Aguda Panel report on the location of indigenes in the new federal capital. The government found the report indicating that Abuja was a virgin land with no presence of indigenous people as misleading. It concluded that there were indeed different tribes in the area carved out as the new Federal Capital Territory. General Olusegun Obasanjo issued a circular stopping the relocation of the tribes out of the FCT and instructed that there should be infrastructural development instead. 28 years after the decision, the tribes are yet to see any progress within the previous plan of the integration of its people. Alhaji Garba Idanu is a retired soldier. He left the Nigerian Army as a major, an indigene of the FCT from Gbalada, the real native name in Bassa language of the town now called Gwagwalada. He is Bassa, the dominant tribe in Gbalada, and he is the Waziri of Gbalada. Alhaji Garba Idanu left the Nigerian Army due to the threat of forceful relocation of his people. He came back home to fight for the rights of his fellow indigenes.
Ina soja, magana ga maka nan. Ina kuma Abeokuta a lokacin. Ni ina je nan dawo in ce ba za mu ba, sam, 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 kar ka kuskura. To sai na zo na hushi, na yi put up application na retirement. Na ce zan koma in ga mutanen nan. In ma za mu mutu, mu mutu tare. An ce haka za, na ce eh. Aka yi granting na to an koma din. Na ce ban da kowa sai ni kuma a Gwagwalada ni ne kadai. Ba wani kuma daban. In akwai wani a lokacin ya faɗa. A shekaran, in akwai wani ya fidda kansa ya fita. Ni ne. Ba zan tashi muka zauna nan. Komai ai da ni. Kuma wanda ya ce muna wai ba gari a nan Abuja ya zo ya ga muna. No man's land, me ake nufi da wannan? Mutum ya zo mana, ko kuma misali Bassa ko Gbagyi da Gwari, ina ne suke, a wani gari ne suke? In ba Abuja ba. No man's land. Where they come, daga ina sun fito? Mu ba mu san su ba ne? Ai wannan ƙarya ne kawai na banza. No man's land na me? Ga shi nan an zo nan sai a tambaye mu tukuna. Duk wanda zai zo garin ya yi wani abu sai a ce ina Aguma of Gwagwalada, sai a ce a turo shi. Sai a ce je gan baba nan. Ya gan Baba Waziri. Wato abin da suke yi, in an gan ka idonka ya ɗan kwashe kaɗan, ka tambaya sai a ce maka to kar ka damu, za a zo a baku wani abu. Amma gwamnatin tarayya sun riga sun ce za a yi makaranta a nan ko kuma za a yi wani abu a nan. To magana ya ƙare kenan fa. Amma in an ga idonka ya kwashe, wato shine kamar ka ɗan waye, to za a ce kaga za a zo a biya compensation, to za a zo a ce Su waye suna da gonaki nan? To ku zo ku haɗu, za a rubuta sunayen wannan mutane. Abin da za a baka na kamar abin 10,000, to in ka yi sa'a kenan a baka 4,000. Ya kama ganin sai a ce ka zo ka sami, kuma in baka abin nan ba za sun tafi kenan. To da maganar Abuja ma ta zo, sai aka ce to maganan ko ina auna kada da farko an ce mana wai ai mu za mu tashi, mu ba mu da ƙasa kaza. Muka ce to in ba mu da ƙasa a zo a duba a gani. Da aka sa mutane a zo tukun su duba wannan abu a inda ake so a sa babban birnin tarayya na Abuja, tsakiyar Najeriya, sun zaga. To in gaya maka ba a zo, ai da suka zaga sun gan kuma cewa akwai garuruka, akwai garuruka. Da aka bi aka yi abin da ake ce ƙirga, suka gan garuruka da yawa, mutane kuma da yawa, tumakai ɗin nan da su dabbobi, akuya, a ba iyaka, sai abin da idonka ya gani. Sun ce a gaskiya Najeriya nan da ake maganarsa akwai mutane, ba za mu iya ba. Ka san dama an ce za mu tashi, har aka ta makin ɗakuna wai za mu tashi. Mun ce to shi ke, suna gan kamar gidajen ba su wuce ko 10 ba. Da an zo an gan garuruka kuma aka fara ganin garuruka, da an fara ganin garuruka da inda bakin iya nan Abuja ta ɗibo, to iyakan sai dai kawai abin da mutum ya faɗa, abin da idonsa ya gani. Suka ce ba za mu tashi ba gaskiya, amma abin da Najeriya za ta yi ko kuma federal government za su yi shine wanda ke son ya tashi, to ana iya tambaye shi. In za a yi tashi, wai akwai abin da ake kira wai resettlement. To da aka zo aka bi, misali don kowa ya san garinsa, ni na ce a nan Gwagwalada ba mai tashiwa. Na gaya ma sarki na Bana, Aguma kenan. Wannan Aguma shine na uku. Wannan tsohon wani dogo fari da sha, na ce mishi ka ce ba za ka tashi ba. Bai san ABC ba, na ce ka ce ba za ku tashi ba. Amma in za a ja ka, to ana iya ja ka dole a matsayin sarki. Lokacin kuma ita nan Abuja Suleja muna ƙarƙashin su ne. Don Abuja ta fara daga can zuwa nan Dangara, Niger State ne. In ka buga nan Karu, Niger State ne ta yi wannan. To gashi na dai tafiyan kenan Niger State, duk mun sani, ni na san bakin iyakan. Sai dan gama wani, na sani. To da muka yi wannan abu sai aka ce to sai dai wanda zai tashi. A bar maganan wai za mu tashi gaba ɗaya Abuja, ba wani abin da kuma. Tashi sai wanda ya tashi, shi ne aka zo aka ce ai an ce mutanen Wuse, aka ruɗi sarkin wai bom na jirgin sama za a buga, an ce oho, in da kowa ya san garinsa, Gwagwalada ba za ta tashi ba. Haka ya kama Kwali ne, Dangara, ya kama Abaji da sauransu duka suka ce tun da Gwagwalada ba ta tashi ba, mu ma ba za mu tashi ba. Kuje ma sun ce tun da Gwagwalada ba su tashi ba, za su tashi ba. Suna nan daram. Inda suka tashi ɗin kenan Sabon Wuse, aka musu gidaje a can hanyar Kaduna. To Rubochi ma siyasa ne ya shiga, sai aka tada, sai aka ɗan ɗiba waɗansu wa Sabon Rubochi. Akwai ƙabilan na, ƙabilan yana cikin Bassa. Wannan su ce ba su tashi ba. Muna nan, duk suna nan.
The lifestyle of the tribes of the FCT became shattered when speculations of threat to relocate them was made. This was seen as a calculated move to displace the original inhabitants and dispossess them of their land and properties. While there was resistance to the move, the indigenes were reportedly told that they will be bombed.
To, da an ce bom, wa za su abin ce bom ɗin ya zo mana. Kamar Niger Delta da aka yi abin da kwanakin nan, ya daɗe suna meeting. Kuma yaran suna makaranta, an sa su a makarantar. Sun je sun koyi abin da ya kamata su koya, sun iya. Wallahi suna forming abin da za su yi da kansu. Suna suka bullo da abin. Wanda kuma da ya ɗan ba su kuɗin, suka haɗa kuɗin, suka yi abin da za su yi. Suna sun bullo da magana sun ce to ba za su yadda ba, An ce kaza, an ce sun ce ko za a sa su a wuta ne za su yi, sai sun gani. In ba a ba su hakkin su ba su yadda ba. Niger Delta ga su, ai an ba su minutes nasu. Aƙalla da mun kai yare wajen tara. Mun kai yare wajen tara. Domin na farko ka gan maganan Gbagyi na nan, followed by Bassa. Da sauran kuma ƙanƙanan kabilu minority muna da su Koro, Gana-Gana da yaren nan da ake Mwamwa da sauran su suna nan. Mun kai tara. Amma wayannan yaren yanzu wanda ke da wani abu za a ce ku zo ku gani, ba a yadda ba. Ko da aka tafi ana ce the habitat of Nigeria, Abuja. In kun an gama kuka yi abin nan ba magana zai tafi duka zai je wurin gaban minista ba. Dan ina ne? Dan Abuja ne. Kun ga muku za a take shi, za a ajiye. Wannan ai siyasa ne ai. Siyasa ne ai, mu ma mun yi magana. Siyasa ne wanda yake kawai da kuna zaune a ruɗe ku. In an ga kuma kun shiga, sai mutum ya dawo baya ya ce ku bar su su shiga cikin rijiyar. Shi ne muka yi. Ni ɗin nan, ni na yi mugun baƙin ciki a ƙasar nan. Suleimanu Barau ya sa ma wai duk inda aka yi na gama da ni, na ce baka isa ba. Shekara na 25 na yato, na ce baka isa, abin da na yi learning, na yi learning nashi, na iya, wallahi baka isa dan Allah ya kashe ni. Tun na yau, tun na har yanzu nan. An buga da ni ya gagara. Domin su ɗin ne wayannan mutane kana ganin su sun za su ruɗe, suna ruɗin mu sauran ƙabilun. Ku yi an duba wace gun da sun gan ku ba sai su ja. Ya ce kuwa waye ba ne, ba kabila ba ne. Ba muka sani shi ne kawai. Maka ruɗi ne.
Ina ba eyi ye kwala je o.
Damalele, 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 damalele.